Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaba mun bi. Dole mu murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Ayyukan da gwamnan ya aiwatar da kansa ko kuma su daga cikin mukarrabansa suka aiwatar a madadinsa. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku ku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin irin tsarabar da shirin ya riko muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaba mun bi. Dole mu murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
To madalla, a wannan makon shirin zai somo ne kai tsaye a babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, inda gwamna Dauda Lawal ya jagoranci gudanar da taron majalisar zartarwa na wannan makon, inda kuma aka tattauna muhimman batutuwa tare da cimma matsaya kan ababe da dama da ke da manufar ciyar da jihar nan gaba cikin hanzari. Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Zamfara, Honorable Manir Haidara Kaura, shi dai ne yawa manema labaran fadar gwamnati ƙarin haske game da irin wainar da aka toya a lokacin taron.
Da yaushe lokaci-lokaci majalisar zartarwa ta jiha ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal tana zaunawa inda ake tattauna muhimman batutuwa waɗanda za su zama masu alfanu ga al'ummar jihar Zamfara, musamman la'akari da wannan gwamnati, gwamnati ce wadda take da ƙuduri na ceton jihar Zamfara da kuma samar da sabuwar jihar Zamfara. Cikin muhimman batutuwan da aka tattauna akwai samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana na zamani wanda za a aiwatar da shi daga Central Police Station zuwa Bello Bara'u Roundabout, zai wuce zuwa tsohuwar kasuwa, zuwa Emirs Palace, har zuwa tankin ruwa. Haka kuma akwai irin shi wanda majalisar zartarwa ta jiha shi ma ta amince a aiwatar da shi, wanda zai ɗauko daga Dalha Bungudu a Birnin Ruwa zuwa Gamma House, zai wuce Bello Bara'u Roundabout, zai haɗu da Lalan a Roundabout. Shi kan shi majalisar zartarwa ta jiha ta aminta da a aiwatar da wannan aiki, domin idan muka duba, mai girma gwamna ya yi ƙoƙari wurin ganin cewa ya sabunta waɗannan hanyoyi, wanda kuma akwai buƙatar a haskaka su la'akari da yanayin da muka tsinci kanmu na rashin tsaro da kuma ƙara wannan yana daga cikin shiraruka urban renewal domin a sabunta a ƙara ƙayatar da gari. Bayan wannan kuma an tattauna issue na samar da wurin aje motoci a bayan hannun riga da gidan gwamnati, wanda kuma za a samar da garden inda za a yi shike-shike domin dai a ƙawata shi. Idan masu fita suka yi la'akari da jihohin da suka ci gaba, akwai irin waɗannan abubuwa, amma a jihar Zamfara sabon abu ne, sai da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mai girma gwamna wanda yana da ƙudurin samar da sabuwar jihar Zamfara. Zamfarar da aka daɗe ana muradi a samu, a hali yanzu ita ce ake ƙoƙarin ginawa. Kowa ya sani cikin muradun shi guda shida waɗanda suka haɗa da samar da tsaro, ilimi, kiwon lafiya, noma, tattalin arziki da ayyukan raya ƙasa. Waɗannan abubuwa na raya ƙasa akwai buƙatar a yi ƙoƙari wurin aiwatar da su domin garin jiha, babban birnin jiha ya haɓaka, Kuma da ka shigo ka san ana maganar babban birnin jiha ne, ba kamar inda aka fito ba. Bisa ga wannan nake son sanar da al'ummar jihar Zamfara cewa wannan gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin ganin cewa ta bullo da hanyoyi waɗanda za su zama masu alfanu ga al'ummar jihar Zamfara wajen cimma ƙudurin mai girma gwamna na ganin cewa ya samar da sabuwar jihar Zamfara wadda ke cike da roman demokradiyya.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To fatar mu Allah ya bada ikon aiwatar da waɗannan kyawun tsare-tsare don ƙara inganta rayuwa da walwalar al'ummar wannan jiha ta Zamfara. Har yanzu dai muna babban ɗakin taro na fadar gwamnati, wannan karon kuma na waje, inda Gwamna Dauda Lawal ya jagoranci ƙaddamar da sabuwar majalisar wato malamai ta jihar Zamfara, wadda ya ƙara naɗawa ba da jimawa ba. Wannan majalisa dai na da manufar ƙara ƙarfafa tsarin shari'ar Musulunci kamar da aka santa tuntuni, inda kuma gwamna ya kira ga mambobin majalisar da su ƙara matsa ƙaimi wajen sauke wannan amana da ya ɗora musu. An dai kafa majalisar tuntuɓa ta malamai ta jihar Zamfara kimanin shekaru 21 da suka gabata ƙarƙashin doka mai lamba ta 6 ta shekara ta 2003 a matsayin wani muhimmin ɓangare da gwamnati ke amfani da shi don cimma gurinta na ƙarfafa aiwatar da tsarin shari'ar Musulunci a wannan jiha. Waɗannan dai su ne sabbin mambobin sabon majalisar da ba da jimawa ba Gwamna Dauda Lawal ya aminta da naɗin su, sun kuma taru a babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jiha da ke nan Gusau domin gwamnan ya ƙaddamar da su. Gwamnan, wanda ya jaddada mahimmanci da kuma irin gagarumar gudunmuwa da majalisar tuntuɓa ta malamai ta jihar ke bayarwa, musamman ta ɓangaren samar da haske ga gwamnati da al'umma kan abin da ya kamata su yi ɓangaren abin da ya shafi tsarin shari'ar Musulunci, ya ce ƙofofinsa koyaushe za su kasance a buɗe ga sabon majalisar don karɓar muhimman shawarwari daga gare ta kan abubuwan da ya kamata gwamnati ta yi don inganta tsarin shari'ar Musulunci da kuma haɓaka ci gaban jiha da inganta jin daɗi da walwalar al'ummarta. Gwamnan ya lura tare da farin ciki da irin gagarumar gudunmuwar da majalisar tuntuɓa ta malaman ta jiha ta bayar fiye da shekaru 20 da suka gabata, musamman ta ɓangaren baiwa gwamnati shawarwari kan dukkanin wasu muhimman matakai da za ta ɗauka da manufar ganin ba su ci karo da tsarin shari'ar Musulunci ba. Ya buƙaci mambobin sabon majalisar tuntuɓa ta malaman ta jihar Zamfara da ma ɗaukacin malaman addinin Musulunci da ke jihar nan da su haɗa hannu da gwamnatinsa a fafutukar da take yi na ceton jihar nan da kuma kai ta mataki na gaba ɓangaren ci gaba.
Cikin yardar Ubangiji, a wannan rana, ran 30 ga watan Julai 2024, a wannan fadar gwamnati, wadda ita ce rana da muka taru da kuma za mu ƙaddamar da wannan babban kwamiti na malamai a wannan jiha tamu, kamar yadda aka saba da kuma yadda aka sani da kuma sunan da muka yi a kan bin ƙa'idodin shari'ar Musulunci a Najeriya. Kamar yadda kuka sani, wannan nauyi ne da Allah ya ɗora muku. Kun san irin matsalolin da muke fuskanta yau a Najeriya da kuma jihar mu ta jihar Zamfara, wa'anda tun daga maganar tarbiyya da muke fama da ita da kuma irin abubuwa wanda suke jawo mana ci baya a wannan jiha tamu, muka ga ya dace kuma muka zaɓe ku don mun tabbatar da cewa Allah ya ba ku ilimi da basira da fahimta na yadda za ku tafiyar da al'umma da kuma irin goyon baya da shawarwari wanda za a iya ba gwamnati don kawo ci gaba da zaman lafiya a wannan jiha tamu. A matsayina na gwamna a yau, a shirye nake Da in ba ku duk wata gudunmuwa da kuke buƙata wadda zai kawo mana zaman lafiya da kuma ci gaban al'umma a wannan jiha da ikon Allah. Saboda haka ina kira gare ku, wannan babban nauyi da Allah ya ɗora muku, ku riƙe shi tsakani da Allah, kuma ku yi abu tsakani da Allah. Akwai rawar gani da za ku taka, wanda kuna taka kuma za ku ci gaba da takawa don faɗakar da al'umma bisa gaskiya da haƙƙi na al'umma. Da mu kanmu shugabanni da nauyin da Allah ya ɗora mana. Ita dai gaskiya ɗaya ce. Saboda haka ni a matsayina ƙofa ta buɗe take a kowane lokaci. Idan kuka ga abin da ba daidai ba, a kira ni mu zauna ku gaya mun. In ma wani abu ne, kamar yadda kullum nake cewa, ni kuma zan maku bayani, wataƙila wa'ansu matakai da na ɗauka ba na yi ne don in takura ma kowa ba. Na yi ne don ci gaban al'umma, wanda za mu tattauna tsakanin da ku, ku fahimce ni, in fahimce ku. Wannan amana ce na baku, wanda kuma in kun ci ta tsakaninku da Allah. Ƙwarai, amana ce in kun ci tsakaninku da Allah. Ba maganar siyasa ba ce ba. Kamar yadda kullum nake cewa, ban hana kowa ya zaɓi fatin da yake so. Wannan haƙƙi ne naku. Amma a matsayinku wanda muka zaƙulo, muka zaɓa a cikin malamai akan cewa ku zo mu zauna mu ga ya za mu kawo ci gaba a wannan jiha tamu. Ban ɗauke ma kowa. Nauyi ne da Allah ya ɗora muku, kuma amana ce da Allah ya ba ku, ni ma na ba ku wannan amana. Muna fuskantar matsaloli a wannan jiha, ba kuma komi ba ne ba, mun sa son rai da son zuciya. Shi yasa abubuwa da yawa ba sa tafiya. Kuma ina kyautata zaton shi yasa Allah yake jarabtar mu da wasu abubuwa. Amma Allah Gafur Rahim ne. Duk da kai ka roƙe shi zai yafe maka. Ba mu zo don mu zagi kowa ba, ko don mu ci mutuncin kowa, duk ba shi ne ba. Adalci. Muna son mu yi ma al'umma adalci. Kuma ku ne a kan gaba wajen faɗakar da al'umma, don kuna da mabiya, kuma mabiyan nan suna sauraron ku. Duk abin da kuka faɗa, cikin kashi 100, kusan kashi 70 sun yarda da abin da kuka faɗa. Saboda haka ko yanda za a faɗe shi, ya kamata mu yi tunani, mu ga wani irin kalmomi ne za mu yi amfani da su wajen faɗakar da al'umma. Mulki yana da wahala. Sai ka shiga ciki sannan za ka ƙara sanin matsalolin. Ku malamai, abin da nake so in jawo ra'ayinku da kuma ku zamanto cewa ba wai kuna bin wani ne don wani abu ba. In ma kasuwanci kuke so ku yi wanda zai jawo muku cewa eh, kuna da abin da za ku yi, ba wai sai ka je wajen wani ba, wallahi a shirye nake in muku. Kuma zan taimaka muku. In kuka yi, za mu zauna in gani cewa eh, abin haka ne, ni kuma in ba ku shawara, dan ni kaina na san cewa ina da masana ta kan kasuwanci. In kuka yi irin wannan abubuwan, zai ɗauke muku abubuwa da yawa. Dan yanzu Yanda muka samu jihar nan, ina tabbatar muku, in za mu tsaya ne kan abin da muke samu daga gwamnatin tarayya, wallahi billahi idan muka biya albashi, shi kenan komai ya tsaya. Yanzu haka muna biyan bashi wanda aka ci fiye da biliyan 180 kullum. Bashi da muka samu da har yanzu muna biya biliyan 180 suna nan. Na tambaye ku, ina aikin da aka na biliyan 180, wa zai nuna mu? Mun san ƙasar nan tana cikin wani hali, ba Zamfara kaɗai ba ne ba. Duk Najeriya kuma duk duniya ana cikin hali, amma namu tsananin ya yi yawa. Ko abinci kace za ka rinƙa ciyar da mutane a kullum, ba za ka iya ba, ba zai yiwu ba. Sai dai ka ba da taimakon abin da za ka iya yi. Yau in ka duba duk wasu hanyoyin ci gaba, Zamfara mu ne na ƙarshe. Wanda yake mu ne ya kamata ana alfahari da mu. Saboda me? Saboda kyakkyawan zaton da ake mana na kan cewa muna jiha ɗaya wanda muka yarda da musulunci kuma muna yin abin da musulunci ya ce. Amma sai zamanto ba haka ba. Ya zamanto son rai, son zuciya ya shige mu fiye da abin da ya kamata. Wanda wallahi sai fa mun koma ma gaskiya, shine Allah zai taimake mu. Duk inda muke zuwa yanzu neman taimako da makamantansu, sun yi imanin cewa za mu yi abin da ya kamata ne, shi yasa muke samu. Satin da ya wuce, akwai kuɗaɗe da muka samu duk jihohin Najeriya. Zamfara mu ne muka fi samun kowa kuɗi. Ba ku san irin rigingimun da muke da gwamnoni akan ba su yadda ba, cewa an yi son kai. Amma da aka bi ƙididdigi, aka ga cewa duk abin da aka ce a yi, mu mun yi shi yadda ya kamata a wancan shekara. Shi yasa muka samu kuɗin nan biliyan 49.
50% amma 90 ya kamata.
90 biliyan ne mu ya kamata a ba mu. Saboda mun bi ƙa'idojin duk abin da ke, kuma sun duba sun ga babu inda aka yi zalunci, abin da aka ce a yi da kuɗin nan an yi da su. Shi yasa aka ba mu. Yanzu haka ko shekaran jiya ba mun gama mitin, na yi magana da minista na kiwon lafiya. Ya ce mana ga wasu biliyan 7 nan an ba mu, amma mu je mu yi su ne don asibiti. Ba a ce mu je mu ba da kyauta ba ko mu yi rabon kuɗi. Cewa aka yi mu je mu gyara asibitocinmu. Yanzu yau in ka je Ƙauran Namoda, mun gama gyaran asibitin nan. Duk wata na'ura da ya kamata na marasa lafiya a duba shi, muna da ita a wurin nan. Haka in ka je Maru, shi ma mun gama, za mu ƙaddamar da shi nan da 'yan kwanaki kaɗan. Makarantunmu muna nan muna gyaran su, muna gyaran makarantu fiye da 250 a jihar Zamfara a yanzu haka. Mun biya basussukan ɗalibanmu da muka samu na NECO, mun biya na WAEC. Ruwa muna nan muna aiki. Abin da ya sa wasu wurare ba sa iya samun ruwa saboda gine-ginen da aka yi sababbi, ba a yi kuma sabon tsari wanda zai kai wannan wuraren. Muna nan muna tituna, muna magudanar ruwa da makamantansu, wanda shi ma sai kun taimaka mana fahimtar da al'umma na tsafta. Yana ɗaya daga cikin musulunci. Duk abubuwan nan ya kamata mu zauna da ku, ku Fahimce mu, fahimce ku, gaya ma al'umma ga direction ɗin gwamnati, ga kuma abubuwan da ake, duk abin da muke a buɗe yake, ba a ɓoye muke ba. Kana da dama ka tambaye mu, mu za mu maka bayani. Shine ci gaba, shine amanar da aka bamu, kuma a kan shi muke da ikon Allah. Saboda haka ina kira gare ku na yanda za mu zauna mu faɗakar da al'umma mu fita daga cikin wannan ƙangi da muke ciki. Abubuwa da yawa da aka bullo da su a jihar Zamfara ba kan gaskiya ba ne ba. Allah, ba kan gaskiya ba ne ba. Shi yasa abubuwan ya zama tafiyar hawainiya, a yi gaba a yi baya. Saboda haka ina kira gare ku na ku ba da goyon baya ga gwamnati, ku ba da goyon baya ga al'amura wanda za su kawo ci gaban al'umma, da kurakuran da aka yi a baya kan mu gyara su. Ya zamanto mun ɗauki saiti bisa kan gaskiya, bisa kan amana, ba tare da an ci zarafin kowa ba. Allah ya sani, maganar tsaro babu abin da ba na yi a matsayina, don na san gobe Allah zai tambaye ni. Kuma kullum ina roƙo cewa Ubangiji Allah ka fi mu sani duk wanda yake da hannu yake kawo mana manaƙisa a cikin wannan al'amari da muke, Ubangiji kai mana maganin shi, ka tona mashi asiri, ko da da ƙwarar zarra ne. Kuma alhamdulillahi muna samun ci gaba. Kullum muna samun ci gaba. Abun ne ya yi yawa, shekara 12 muna cikin wannan bala'i. Ba a tsammanin cewa cikin kwanaki kaɗan ka zo ƙarar da shi, amma kuma cikin hikimar Ubangiji ba abin da ya gagare shi. To, muna so ku ƙara faɗakar da al'umma mu tashi da addu'a a koda yaushe. Duk masallatan da aka yi sallah, a roƙa mana Ubangiji ya kawo mana sauƙin wannan fitina kuma ya tona masu asiri. In masu shiryuwa ne, Allah shirya su. Wanda kuma ba sa son su shirya, to Allah kai mana magani. Kuma ka ƙara tona asirin su tun nan duniya. Yanzu dai asirin su yana ta tonuwa kullum kullum, dan ba ma magana ne. Shi yasa na ga ya kamata na ƙara muku godiya bisa ga duk addu'o'in da ake yi a kodayaushe, kuma Allah yana karɓa wannan addu'o'i, na tabbatar muku da haka. Dan na san kullum wani irin rahoto nake samu a gabana kan irin abubuwan ci gaba da muke samu. Kawai dai an ce, Hausa sun ce idan dambu yayi yawa baya jin mai. Saboda haka ina godiya da wannan karamci da aka yi.
Sabon shugaban majalisar tuntuɓa ta malamai ta jihar Zamfara, Sheikh Ahmad Ibn Umar Kanoma, ya yi alwashin cewar za su yi iyayensu wajen sauke wannan nauyi da aka ɗora masu.
Ko shakka babu, muna gode ma Allah dai da ya gwada mana wannan rana, ya kuma halartar da mu a wannan wuri, inda mai daraja gwamna cikin dubbai ya zaɓo mu, ya ɗora mana wannan amana. Can da mun karɓi wannan amana ta hanyar takardu da aka tura mana. To, yanzu mai daraja gwamna ya yi jawabi, wanda jawabin da sai kowanenmu ya ƙara dibawa da nazartawa, muna iya ɗaukar wannan amana. Za mu iya ɗauke ta tsakaninmu da Allah. Don matsalar da ta samu ɗan adam tun farko, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Allah ya ce ma sammai ga amana, suka ce a'a, ƙasa a'a, duwatsu a'a. Ɗan adam ga amana, ya ce a kawo, wa hamalahal insan. Dole mu ƙara dubawa tsakaninmu da Allah bisa ga wannan amana. Sannan duk wani abu wanda ya kamata a ce mun roƙi mai daraja gwamna wajen tahiyar da wannan aiki, to sai zama misali ya faɗi. Babban abin da aka so ga wannan aiki, samun haɗuwa in ta kama.
Ko dai da shi mai daraja gwamna ko mataimakin shi ko ɓangare kaza ko ɓangare kaza, tunda aikin wannan majalisa ya shahi kulawa da tahiyar addini ta kowane ɓangare. Shi kuma musulmi a kowane ɓangare na rayuwar shi addini ne, babu wani ɓangare wanda ba addini ba. To ya tabbata mana cewa ƙofar shi buɗe take, in ya kamata a je a zauna, kuma babu abin da an mahi fahimta kamar a zauna. Da yawa akan zo ba da shawara, in kun ka zauna da wanda za ka ba shawara ya faɗi nashi ka faɗi, wani lokaci sai ka ji cewa eh to lalle wurin abin nan kila ni abba fahimci kaza ba, ashe bawan Allah nan da gaske shi cikin abu kaza. Kamar yadda wani yake cewa mun je mu ba Umar bin Abdulaziz shawara akan wasu abubuwa, ko da ya mana bayani sai mun ka samu cewa ashe mu abba mu fahimta ba. To muna ba da tabbaci mai daraja gwamna bisa ga wannan amana, bisa ga wannan zaɓi da kai mana kuma ka ba mu wannan amana, iya ƙoƙarinmu za mu tsara wannan amana, za mu yi aiki bil haƙƙi, za mu gudanar da abubuwa tsakani da Allah, kuma za mu tafi tsakani da Allah. Don abin da ɗaya zai taimaka mana kenan.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu bi, dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi, dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To muna roƙon Allah ya baiwa wannan sabuwar majalisa sukunin sauke wannan gagarumin nauyi da aka ɗora musu a ce da aka yi. Da wajen fadar gwamnatin kuma, mataimakin gwamnan jiha ne Malam Mani Malam Mummuni ya karɓi bakuncin wato masu zanga-zanga waɗanda suka ta yi fadar gwamnatin jihar ɗin domin isar da kokensu game da abubuwan da ke wakana, musamman na matsin tattalin arziki da matsalar tsaro a jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya, a wani ɓangare na zanga-zangar lumana ta bai ɗaya da ake gudanarwa a dukkan faɗin tarayyar ƙasar nan. Ga yadda wannan al'amari ya kaya.
Matasa a jihar Zamfara sun bi sahun takwarorinsu na Najeriya wajen gudanar da zanga-zanga a garin Gusau. Zanga-zangar dai wadda ke da manufar tirsasa ma gwamnatin tarayya ta biya musu bukatunsu dai ta gudana a cikin kwanciyar hankali da lumana a faɗin jihar nan. Da yake karɓar matasan a madadin gwamna, mataimakin gwamnan jiha Malam Mani Mummuni ya ce gwamnatin su ta damu matuƙa da mawuyacin halin da matsalar ta'addanci ta sanya al'umma a faɗin jihar nan. Sa'an nan ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen yaƙin da suke yi da ta'addanci har sai an samu nasara. Gwamnan ya kuma yaba ma matasan bisa gudanar da zanga-zangar su ba tare da saɓa doka da oda ba.
Duk shugaba ba zai so ya samu kainai ta da yake shugabanci kamar haka ba. Suna kuka akan wasu matsalolin da suka dame su, kuma bai yi tsaye ga ya kai ƙarshen su ba. Tare muku da ku abin da ke faruwa a ƙauyukanmu, ni Honorable Mani, mataimakin gwamna, ni ke zuwa ko ina ne waɗanda garuruwan da faɗi duk na sha zuwa domin jajantawa da ganin abin da ya kasance da kai gudunmuwar gwamnati kamar da aka saba.
Tun farko a nasa jawabi, shugaban masu gudanar da zanga-zangar na jihar Abdulbasir Umar ya ce sun gaji da ana kashe mutanensu tare da garkuwa da waɗansunsu, sai ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ɗau matakan kare rayuka da dukiyar al'ummarsu.
So da wannan ne muke kira ga gwamnatin tarayya da ministocin tsaro su ji tsoron Allah, su taimake mu, su kawo mana tsaro, domin akwai dajin Manhaye da na san ana iya noma miliyoyin buhunna tsakanin masara da shinkafa da waken suya, amma yanzu ko mudu ɗaya ba wanda yake noma a cikin dajin. 'Yan ta'adda sun riƙe shi, domin dajin daga Sambisa a Najeriya sai shi.
Shaguna da sauran wuraren kasuwanci dai a garin Gusau sun kasance rufe saboda fargabar karya doka daga masu gudanar da zanga-zangar.
To duka-duka abin da kuma ya sauka kenan a cikin shirin daga fadar gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin, amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku wassalamu alaikum.